Dara ta ci gida, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na huɗu. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda dokan shi ne, ko in ce ma ra'ayin shi, baya taɓa kwana da mace ɗaki ɗaya. Ya ce tun da yake bai taɓa kwana ɗaki ɗaya da mace ba, sai dai kan ya biya buƙatan shi ya sallame ta. Ba halin kuma ta koma ɗakinta, don ma a dokan gidan in har ma aka shiga ɗaki ƙarfe 10 ba wanda zai shiga, ba wanda kuma zai fita. Ko ana buga ƙofa ma ba za a leƙa ba. Ko mai gadi sai da izinin mai gidan yake leƙawa, komai buga ƙofa da ake yi. Babu wani dalili komai girman shi da zai fito da mutum bayan ƙarfe 10, ko da ihu ma ka ji wani a mutanen gidan nan yana yi, haka za ka jira har ma zuwa safiya kamun nan ka ji dalilin wannan kukan na wannan mutumin. To kukun dai ji, wannan shine ka'idojin shi wannan mai gida, wato Alhaji Kankamo, wanda ni nan Sadiq na sanya masa sunan Alhaji Kankamo. To kamar yadda na sanar da ku cewa wannan littafin na Dara ta ci gida ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. A madadin karatu na sadaukar da shi kacokam ɗin shi ga mutane, ko in ce al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Tun da ta dawo gida hankalinta na kan Alhajin Ummi, kamar inda ta saka mishi suna. Yanda za ta same shi ne damuwarta. A ranar bata rintsa ba, abubuwa guda biyu su suke mata yawo a kai. Yanda za ta same shi da tunanin yau ita ce da ₦50,000 nata na kanta. So take safiya yayi ta je kasuwa ta sarrafa su kayan sawa da na kwalliya za ta siya, in ma duk dai abubuwa da ya kamata dai na fantamawa, ita ma a fantama da ita. Akan kunnuwanta aka kwaɗa kiran asalatu, miƙewa ta yi ta ɗauro alwala ta dawo ta shimfiɗa dadduma, hannu ta ɗaga sama tana roƙon Ubangiji. Ya Allah, na roƙe ka ka mallaka mini wannan alhajin, ka sa ya ce ni yake so ba Ummi ba. Ya Allah, ka kawo mini hanyar da zan samu sake haɗuwa da shi, ba don ikon jan hankali, ka bani ikon jan hankalin shi. Ka tabbatar da aurenmu don in samu cikar burina na auren mai mugun kuɗi. Allah, ka sani tun tasowa ta ban da burin da ya wuce auren mai kuɗi. In ka cika mini wannan burin, ka gama biya mini buƙatata. Haka ta ɗauki lokaci mai tsawo tana jera addu'o'in samun Alhaji. Ta yi wa Ubangiji kirari, ta sake ta ƙara maimaitawa, ta ƙara kumawa, amma duk cikin addu'ar nata ko sau ɗaya bata ce Allah ba ta wanda ya fi alkhairi ko ya tabbatar mata da alhajin in har akwai alheri a ciki ba. A'a, a'a, ita dai ya bata alhajin ne kawai burinta. Har rana ya fito tana nan kar da duma sai addu'a take kwaranyowa. Can ummanta ta kira ta don ma ta ɗaura musu abin karyawa, sai a lokacin ma ta miƙe ta naɗe da duma da hijabi. Nafisa, lafiya kuwa? Umma ta tambaye ta tana ƙarewa fuskarta da ya jame-jame. Kana ganin idanuwanta ka san bata samu isasshen bacci ba. Lafiya lau Umma, kaina ke min ciwo. Allah ya sawwaƙe. Sai ki karya ki sha magani ki koma ki kwanta saboda ki samu sauƙi na ciwon kan naki ko? Hakan kuwa aka yi, tana karyawa ta koma ta kwanta bayan ta haɗiye paracetamol. Ba ita ta miƙe ba sai ƙarfe 12, bayan ta yi wanka ta ci abinci ta ɗauko kuɗin da aka bata a kan gado tana kallon su cikin jin daɗi dama ta ajin. Salati ta jiyo daga bayanta tare da tafa hannuwa. Cikin zafin nama ta tura su ƙasan filo, amma ta makaro don ma Ummi ta gansu, shine ma dalilin da yasa take wannan salatin. Ummi da ke tsaye ta ce, na shiga uku ni Amina, a ina kika samu wannan kuɗin haka? Nafisa ta fara in ina. Umma, dama saurayin Ummi ne ya bata kyautan, ya bata kyautan shine da naje ma gidansu ma ta bani in ajiye mata. Kasancewar Umma mata mai nazari da saurin ɗago mutum yasa ta gane cewa ƙarya Nafisa ke mata, domin ta fara ya bani ya bata kyautan. Ƙarya kike, a ina kika samu kuɗin nan? Ta tambaye ta cikin daƙaƙƙiyar murya. Nafisa na mugun tsoron mahaifiyarta dan mace ce mara ɗaukan wargi, ba ta ma yaranta wasa. Ba ta san lokacin da ta faɗa mata gaskiya ba. Jiya ne na je gidansu Ummi, saurayinta ya bani kyauta. Farin sanin da ta yi wa ‘yarta ta yasa ta yadda da zancenta, don koyaya ta yi mata ƙarya za ta gane. Yanzu saboda Allah a baki kuɗaɗe masu yawa haka ki kasa gaya mini? Anya kuwa Nafisa kina kyautatawa kanki kuwa? Anya kina yi ma wa kanki tanadi na alkhairi kuwa? Kawo sunan mu ajiye.
Ran Asabar mu shiga kasuwa mu tsinci abubuwan, ko da ma kayan robobi ne ma, dan ma na ga wannan Bellon naki da gaske ma yake, inda ya nace da zuwa ɗin nan ba da daɗewa ba ma zai ce a saka rana, tunda dai har sun turo. Take Nafisan ɗin ta kicin kicin da fuska kamar za ta fashe da kuka, domin a rayuwarta ta tsani a kira talaka a danganta ta da shi a matsayin wanda za ta yi rayuwa da shi. Don Allah Umma, ki bar mini kuɗi na in siya kayan sawa ni ma kamar ma inda ma ƙawayena suke. Ni kenan kullum cikin tsumma ko zannuwan roba, kalli don Allah da Ummi da Fa'iza ke sakawa, duk zannuwansu mai kyau. Lokacin da za mu fita sai in zama kamar ma 'yan rakiyarsu, bayan duk ma na fi su kyau, amma ni ce abin tausayi a cikinsu. Ni kenan kullum cikin yin 'yar murya, ina zan ari kayansu don ma in fita kunya. Umma ta riƙe haɓa tana wa 'yar tata wani kallon mamaki. Kana ta ce, "Nafisa, kayan naki da nake ƙoƙarin yi miki akai akai shine ma kike cewa tsumma? Don idonki yana akan na ƙawayenki ko da suka fi ki. Su da suka fi ki ne da za ki dinga ganin kayan naki, amma babu komai, rayuwa ce, tunda dai har ma kike kallon cewar kamar an gazaye miki. Kada ki manta fa ba ɗaya kuke ba. Ga ki ga ita, ki yi ta hangen nesa ɗin, ba matsala. Ina raba ki da kwaɗayi. Ina raba ki da kwaɗayi, Nafisa. Nafisa, kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Duk inda kika gode wa Ubangiji akan abun da ya baki, sai ki ga ya ƙara miki wani. Amma kullum damuwarki yanda za ki fi wacce ko wacce ta saka kaza, ke ma sai kin saka. Allah ya taimake ki, amma kuɗi kam sai na karɓa. Mu taru mu rufa wa juna asiri, ai kayan ɗakin ki za a yi wa, ba wani ba, in ma da ma muna ma da shi. Da yanzu mun riga mun miki duk abin da kike da buƙata, yanzu kuma da bama da shi dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu rufa wa juna asiri. Kayan da zaki sanya in Bellon ya kawo miki na akwati, kya ɗauka ki sa. Sha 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 kawai mai kwaɗayin tsiya. In ban da rashin tunani ma za ki fara irin wannan tunanin a cikin rayuwarki?" Ƙarasawa ta yi ta ɗaga filon ta fara tattaro kuɗin. Zuwa lokacin Nafisan ta fashe da wani kuka mai ƙarfi, ita ma fara tattara kuɗin ta yi tana kuka da iya ƙarfinta. Umma ta tsaya tana mata kallon mamaki. "Yanzu akan wannan kuɗin kike tsunduma wannan uban ihun kamar ma an yanka ki? Ikon Allah, ikon gaske. Gaskiya Umma, ki bar min kuɗina, ina da abun yi da su. Ni ma ina da buƙatu. Zancen auren ma ba yanzu ba ne ma, sai ma na gama karatu na, zuwa lokacin Allah ma zai kawo hanya sai a yi duk abun da za a yi, kuma ni ba zan auri Bello ba." Har yanzu Umma kallon mamaki take wa Nafisa, ji take kamar ma ta rufe ta da wani duka. Zube mata kuɗin ta yi a kan gado ta yi waje cikin takaici da baƙin cikin yarinyar tata. Ko a jikinta haka ta tattara kayanta ta ɓoye a haka tana ƙunƙuni. "Haka kawai ba ku ba mutum ba sai kuma ku ce wai za ku karɓa. Kun fi son kullum in ta zama kamar ma 'yar Malam Bala cikin tsumma, wanda na fi su kyau ma da komai, suna saka manyan kaya, amma ni kuma ina nan haka kawai." Ta ja tsaki ta zari hijabi ta yi waje riƙe da jakan da kuɗi ke ciki, tare da ta yi wa umman ko yi ma ummansa sallaman ma ba ta yi ba. Kasuwa ta nufa ta yi sayayya ta kaya, kayan kwalliya da inna waya sai costumes. Daga nan ne ta dawo gida, ko kunya ma babu, ta zube kayan a gaban Umma da ke zaune a tsakiyar gida tana raka ta da ido tun shigowarta da leda na hannu niki-niki. Kayan ta dinga ɗagawa tana jan Umma da hira, "Kin ga wannan 2000 na saya, ya yi kyau ko Umma? Ki dube shi da kyau." Har ta gama Umma bata ce mata uffan ba, sai binta da kallon takaici da take yi. Ba abin da ba ta mamaki da ɓata mata rai kamar kukan da Nafisan ta fashe mata da shi akan kuɗi. Sai a lokacin ta tabbatar son kuɗin Nafisa ya wuce yadda take tunani. "Allah ya kyauta," ta faɗa ta miƙe ta shige ɗakinta. "Amin," Nafisa ta amsa ciki ciki ta tattara kayan ta saka ta yi ɗaki tana ƙara duba su cikin tsananin farin ciki. Tun daga lokacin Nafisan ta fara bibiyar Alhajin Ummi, sai ta ci kwalliya ta je gidan man shi ta jira shi ko ta je ofis ɗin shi. Duk inda Ummin ta ba ta labarin yana zuwa ko yana harka a wajen, haka take bi ta je. Ranar da suka fara haɗuwa ya sha mamakin ganinta, yana zaune a ofis ɗin shi na unguwar Rimi inda yake sauke siminti mota-mota. Mai gadi ya shigo ya gaya mishi wannan yarinyar da take yawon zuwa neman shi ne ta zo. Jim yayi yana tunani kafin ya ce, "Ka ce mata to ta shigo." Riƙe yake da biro yana jiran ganin wacce aka ce kullum sai ta zo wurin shi neman shi, wacce yarinya ce.
Sanye take cikin rigan material irin masu tsadan nan, amma an yi mishi ɗinkin doguwar riga, ya yi kyau kan ba laifi. Kasancewar ta kyakkyawa mai kyan diri ya sa ta fito sosai a cikin kayan, sai ka ce ma wacce ma ta saka mai tsada. Fari ta yi da idanu ta ce, "Alhaji, kana hutawa fa." Binta yake da kallo, ya ma kasa magana don tana shigowa ya gane ta. Mamaki yake me ya kawo ta wajen shi. Me take nema da take yawan zuwa? In ma wani abu ne ai da sai ma ta gaya wa Ummi ta gaya mishi. Ba tare da ta jira cewar shi ba ta zauna a kan lallausan kujerar da ke kallon shi, sai yanga take zubawa, hatta muryarta sai da ma ta lanƙwasa shi. Ya kamar ba baki maraba da ni ba. Wayyo Allah, ya kamar baka yi maraba da ni ba. Ka san sau nawa ma nake zuwa neman ka, sai yau Allah ya nufa ma na ganka. Ta yi raurau da fararen idanuwanta, wasu hawayen suka kwanto a cikinsu wanda ya ƙara mata kyau ba kaɗan ba. Gaskiya Nafisa ta yi ba ƙarya, duk yadda ake nema, duk inda ake neman ɗiya mace to ta kai, domin ba abin da Nafisa bata iya ba. Kuma gashi Allah ya hore mata komai ba ƙarya. Lafiya dai ko? Ya tambaye ta kai tsaye, har ma yanzu ma bai sake sake mata fuska ba. Kawai cewa na yi ya kamata in zo mu gaisa, ko ma ban kyauta ba. Ta ƙara shi magana tana ɗan lumshe idanuwa don ma jan hankalin shi. Kinga, na baki minti 5 ki faɗi abin da ke tafe da ke, don ma aiki ne a gabana. Ina da kuma baki. Idan kuma baki da abin da zaki faɗa, kina iya tafiya. Ya nuna mata hanyar waje da hannuwansa. Take fara'an fuskanta ya ɗauke gaba ɗaya, ya canza mata kamar ma ba alhajin da ya sake mata yake ta janta da hira rannan ba. Ya dawo Alhaji Habu mai nera ba Alhaji Abubakar ba, domin take fita cikin muddin da ya kamata a ce ta kalle shi a ciki. Take ta shiga taitayinta har ma da gyara zama, kafin nan ta maraice ta ce, "Alhaji, don Allah ka fahimce ni, ka fahimci me nake nufi, kar ka yi mini mummunan fassara. Kina cikin lokacinki kuma yana cika zaki waje." Ya katse ta da fuskan nan babu maganan annuri. "Alhaji, turnan da na ganka Allah ya ɗora mini tsananin son ka, shine ma na ce ma kar in cuci kaina, bari ma in zo in same ka. Mai yiwuwa ma kai ma ka kamu da sona, dan na fi Ummi komai." Tana cikin magana tana miƙewa, tana juyewa, tana jujjuya abubuwa, tana nuna mishi jikinta daga sama har ƙasa, har ma tana ɗame rigan jikinta don ma ya ga shape ɗinta. Kallonta yake ya ma rasa me zai ce mata. Can ya nisa ya ce, "Abin da ya kawo ki kenan?" Ta kaɗa idanuwa tana yin fari da su alamar za ta amsa masa da eh. Hannu ya nuna mata ƙofa da shi, "Fice, fice ki ban waje. Irin ku ne maciya amana masu yi wa ƙawayenku ƙwace ƙwacen saurayi marasa amana. Yanzu baki ji ma kunya ba, duk yadda Ummi ke ji da ke ɗin nan tana yaba ki a gabana, sai ki kwaso tsamin jikin ki ce wai kina so na. Allah ya sauwaƙe. Ni ko me zan yi ma da mace maci amana? Fice mini a ofis kafin in baki mamaki." Take gaban Nafisa ya hau bugawa tana mamakin Alhaji dan gaba ɗaya ya canza a lokaci ɗaya kamar ma ba shi ba. Ba ta taɓa tunanin janyo hankalin shi zai ba ta wahala ba, sai gashi wankin hula yana nema ya kai ta ga rana. Ta langwaɓe kai za ta yi magana ya ce, "Oya, get out," da ƙarfi. Jikinta na rawa. Ta miƙe da sauri ta yi hanyar waje, me ta tuna ne kuma ta juyo za ta yi mishi magana. "I say get out, I don't like you. Baki san waye ni ba, duk wani iya shegen ku na 'yan mata na fiki. In har ma kika ƙara zuwa mini office ko zan baki mamaki, wawuya mara kamun kai kawai." Har ya gama magana tana na tsaye bata fita ba. Jarumta Nafisa ta yi haka nan ta haɗiye yawun da ya taru mata a baki. Wannan shine damanta na ƙarshe, ta san irin strong warning da ya yi mata, ba ta so ta kuma dosan wajen shi. "Ban da kuɗin mota," ta faɗa gabanta na dukan tara tara, sai dai kan bata da option ɗin ne, last plan ɗinta kenan. Buɗe durowa ya cire rafar 500 ya jefe ta da shi ya ce, "Ɗauki kwaɗayiyya, na san abu ne ya sa kika zo kenan dan ma kuɗin da na baki maran nan. Amma ina mai jan kunnen ki, wallahi ki fita harkata, in ba haka ba za ki da na sani har ƙarshen rayuwarki. Ni ba alheri ba ne a wajenki. Get out and don't show you up again." Tun da Nafisan ta ɗauki kuɗin ta yi waje cike da farin ciki. Nafisa tara ta hau tana ƙara damƙar kuɗin ta cikin tana nan tana cikin farin ciki. "Da wannan kuɗin zan mallake ka, lokacin da za ka zo nema na ba za ka sani ba, mugu mai masifar tsiyar."
Aure na ne sai dai kayi kuɗi kuma wallahi sai na ci na yi wanka da shi na taka shi da ƙafa na ma. Zancen da ta fara yi kenan ba tare mana tunawa da mai Adaidaita Sahu yana nan ba. Ƙofar gidan su Fa'iza ƙawarta ta sauka, tana shiga kai tsaye ta gaya mata abin da ya kawo ta gidan. Fa'iza, na zo ne don Allah ki raka ni wajen wani malami mai zafi wanda zai yi mini aiki akan wani saurayi na mai shegen taurin kai. Idanuwa Fa'iza ta fitar tare da dafe ƙirji ta ce, rufa mini asiri, me haɗi na kuma da malami? Allah ya mini tsari da biye-biyen malamai, ni kai na wuta da kuɗi na? A'a wallahi. Ni kan ba da ni ba. Take Nafisan ta haɗa rai ta ce, ke banza. Wallahi dama haka kike zaune kai a cikin kwano. Waye gaya miki yanzu ana zama haka nan? Ai in ma baki tashi tsaye ba sai ai banda ke. Ba gidajiya kawai, yar ƙauye wacce bata san abin da take ba. Faiza ta ce, eh naji naji din, bari ni da gidadanci na. Irin tsoron haɗuwa ta da Ubangiji gwamma ma in ma menene ma ko ma menene ma na yadda ki kira ni da shi da waye dan dai da irin wayewar ki, amma wallahi fa duk abin da ya faru ki kuka da kanki. Ba ruwana da biye-biyen nan da yanzu ya zama ruwan dare, maza ma da mata, yara da manya, har da ma tsofaffi, kowa biye-biye. Nafisa ta fashe da dariya ta ce, ikon Allah, ba ma ƙarya ne ba kenan. Menene ƙarya Nafisa? Ta tambaya har yanzu fuskar ta ɗauke da tsananin mamakin ƙawar tata. Nafisa ta sauke ajiyar zuciya ta rungumi Faiza ta ce, ƙawata, da ce mini aka yi kina biye-biyen malaman tsubbu shine ma na zo miki ta haka don ma in tabbatar, dama na ce in har ma a gaske ne duk sanda nake miki haka ma zan rabu da ke, don ma ba zan iya ƙawance da masu shige-shige ba. Me zan ma yi da irin wannan ƙawar? Yanzu ma na yi ne domin in tabbatar. Faiza ta saki fuska ɗauke da murmushi ta ce, ikon Allah, wa ya gaya miki haka? Allah ya raba ni da wannan aikin na ɓatattu. Ajiyan zuciya Nafisan ta sauke kafin nan ta ƙara wayancewa ta ce, tab, dama duk masu shige-shigen nan ai ba mutanen kirki ba ne. Me za a yi da su? Batattu kawai. Haka dai suka kama hira akan biye-biyen Nafisa ta waske kamar ma da gaske gwadatan ɗin ne ta zo yi. A nan dai suka gama hira ta fice tana tunanin wajen wa za ta je ta raka ta gidan malami mai zafi, domin ita yanzu ba ta da wani abun da ya saura illa a kai ta wurin malami mai zafi. Suna zaune duk sun yi jugum-jugum, ga roba a gaban Khadija, dafaffiyar rama ce a ciki, bayan gishiri ba komai a ciki, shine ma ya zama abincin rana a gidan. Matar gidan bata iya cin nata ba, shine yasa ma har ya kai wannan lokacin. Duk da Khadija ta so a ce ta ci ko da ma kaɗan ne don ma kar matar ta ji babu daɗi ko ma ta ɗauka tana ƙyanƙyaninta ne. Sai dai kan duk yadda ta so ta ci abun ya gagara, don haka ma ta saka shi a gaba ta zabga uban tagumi hannu bibbiyu, yayin da matar gidan ma tagumin ta zuba tana ƙarewa Khadija kallo. Amma a zahirin gaske hankalinta ba a wajenta yake ba. Tinjim ƙara kamar ma an wurga buhun siminti ya sa ma suka fito su dukkaninsu, domin yadda ka san an hurga buhun siminti a cikin rijiya. Soyi ba suka gani a yashi a ƙasa sai muzurai take yi tare da sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Kana ganin ta kasancewa a cikin matsananciyar tashin hankali take, wanda ma har ma ta kasa magana, yayin da jikinta gaba ɗaya kaɗawa yake kamar mazari. Da sauri suka nufi wajenta. Khadija ta ƙarasa wajenta a guje, me ya faru? Ta tambaye ta cikin tsananin tashin hankali. Jin Suwaiba ta kasa yin magana ga kuma bakinta da ke motsi ya sa hankalin Khadijan ƙara tashi, take ta fashe da matsananciyar kuka tana yarfa hannuwa. Na shiga uku ni DJ. Wani tsautsayi ne ya kawo ni nan gurin. Allah ya isa tsakani na da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe ni Suwaiba, kin gama da ni. Ni kam na tafi kuma ma in shiga daji namomin daji su cinye ni da in zauna a nan wajen. Tun da ke kika kawo mu, duk lokacin da kika ga dama ki biyo ni. Da gudu ta yi waje, sai dai kan tana zuwa wajen bishiyoyin nan ta ji kafanta ya ƙi ƙara gaba ya ƙi ƙara baya. Duk yadda ma ta so ta yi tafiya ta kasa motsawa daga inda take tsaye, kamar ma an saka mata gum. Haka da ji kafanta ya kama kamar an sa mata gum. To, duka-duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Ina tunanin kamar ɗazun kun ji Inda muka tsaya, wato a littafi na uku, kamar akwai wurin da na ɗan kawo muku ko? To yanzu dai ku yi haƙuri, za mu dakata nan wurin ba don komai ba sai ya zo daidai da inda ya kamata a ce mun tsaya. Fatan dai ba za ku ji haushi ba, tunda dai da na huɗun da na biyar ɗin tare suke. Ina mai baku haƙuri, sai mun haɗa littafi na gaba ko?